Mu ta zamna lafiya. Abinda muke fata, ƙasar mu ta ci gaba. Ba ma gurin kowa ya zo ya haɗa Allah da wani a cikin bauta. Amma mu ba mu da izinin hana mu kowa. Abin da ke namu shine wa'azi. Kuma wa'azi mutane na tai, kuma malamai na tai. Ku dawo ku kafa mambari, ku wa'azantar da wa'annan bayan Allah, ku musuluntar da su tun da kafin raina. Sai ƙasa ta zamna lafiya. Amma baka da iko, lasta alaihim bi musaitir, baka ikon tankwasa mu mutum kace dole sai ya bar abin nan. Musulunci ya bari. I'malu ma shi'tum an kace, ko ba haka nan Allah ya ce ba? Lakum dinukum walidin, duk ba ayoyi na Alqur'ani ba? Eh, baka idan kusa mutum kace dole abin nan da yake yi sai ya bari, amma ba wanda ya hana ka wa'azi ba. Mu ba mu hana kowa wa'azi ba, amma ka ayi wa'azi na munafunci wanda 'yan siyasa za su laɓewa baya gare ka suna tura ka kana huɗu lalakku magunguna akan mutane. Mu ba za mu yarda da wannan ba. Kuma wallahi za mu taka mu mutum burki, za mu hito mu ma mu haɗu abin da kake yi na mushirkancin. In ba haka nan na ba, ka kere mu duk inda za ka kira mu, mu zo mu haɗu hujjoji. To Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Ukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, Allah ka tsare sa, Allah ka tsare sa, Allah ka tsare sa, Allah ka taimake shi, Allah ka karfafe shi, Allah ka kare shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa. Allah ka taimake shi, Allah ka tsare shi, Allah ka buwayar da shi. Maƙiyansa na bayyane da na ɓoye, Allah ka karya masa. Maƙiyansa na cikin gida da na waje, Allah ka karya masa. Maƙiyansa jar fata da baƙar fata, Allah ka karya masa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mataimakin shugaban ƙasa, Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka tsare mu su. Muna da ministrorin mu na Niger, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su. Muna da gouverneur gouverneur na jihohin Niger gaba ɗaya. Kowane daga cikinsu yana matuƙar ƙoƙari wajen kawo maslaha da ci gaban ƙasar Nijar. Allah ka taimake su, Allah ka taya su riko, Allah ka taimake su, Allah ka tsare mana su, Allah ka karfafe su. Muna da conseiller consultatif, tun daga jagora président conseiller consultatif, wato Dr. Mahmudu Haruna Jingire, da membre na conseiller consultatif. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukar musu nauyi. Talakawan Nijar suna kallon su. Ya Allah ka fidda su kuma duniya da lahira. Allah ka sa duk abin da za su furtawa a asambili ya kasance alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Muna da préfet préfet na jihohin Nijar gaba ɗaya. Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su. Muna da AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya. Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su. Muna da sarakan gargajiya, uwayen al'umma, suna ƙoƙari da wajen ba da maslaha ci gaban ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su. Allah maɗaukakin sarki ka taimaki ƙasar Nijar. Muna da sozawa waɗanda suke kai farmaki a hilin daga da waɗanda ake farmaka su. Allah ka tsare mu su, Allah ka tsare mu su, Allah ka karfafe su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya. Duk inda suka tinkari makiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda makiya suka tinkaro su, Allah ka durƙusar da makiya, Allah ka taimake su. Waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan gumurzu na yaƙin ƙasar Nijar, Allah maɗaukakin sarki ka sa su yi shahada. Tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su. Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka gafarta wa ma'aihanmu zunubansu. Allah ka kare mu daga sharri da bala'i da musiba a cikin addininmu da duniyarmu da dukiyoyinmu da iyalanmu. Allah ka tsare mu gabanmu, ka tsare mu bayanmu. Allah ka tsare mu damanmu, ka tsare mu hagunmu. Allah ka tsare mu samanmu, ka tsare mu ƙasanmu, ka kare mu daga sharrin makiya, ka kare mu daga sharrin mahasada, ka kare mu daga sharrin masu sharri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Barkanmu da wuni, da fatan kowa ya wuni kalau. Masha Allah, masha Allah. Mun zo wani lokaci da ya kasance muna alfahari da shugabanmu, shugaban talakawa, Brigadier Abdulrahman Tchiani, shugaban talakawa. Mun tabbatar, mun shaida Brigadier Abdulrahman Tchiani shugaban talakawa ne, wanda ya kasance zamanin 'yan siyasa talakawa ya shi ma zai yi zai yi wani kuka, ya wani ƙorafi a shaurare shi. Amma yanzu mun tabbatar, Allah ya tsare mana shi, Allah ya ja zamani. Muna fatan alkhairi, Allah ya dafa mishi akan abin da yake niyya yi mana na alkhairi. Masha Allah, ‘yan uwa, ‘yan uwa maza da mata, ina neman alfarma a taimaka a yi mini sharing ɗin bidiyon nan zuwa ga ambasadan zaman lafiya. Masha Allah. Mai gidanmu shugaban 'yan gwagwarmaya, ambasadan zaman lafiya, mai gidan 'yan gwagwarmaya, saboda mun tabbatar mu idan muka yi saƙo ba zai je wajen da muke buƙata ba, amma idan mai gidanmu ya gan shi, ambasadan zaman lafiya, shugaban 'yan gwagwarmaya, insha Allahu shi idan ya ɗora a kan shi, insha Allahu zai je wajen da muke buƙata. Masha Allah. A daure 'yan uwa a yi mun sharing ɗin bidiyon nan zuwa ga ambasadan zaman lafiya. Ambasadan zaman lafiya, ina neman alfarma, idan har ka ga wannan bidiyon ka ƙara tura mana shi, kukan me je wajen da muke buƙata. To ni dai ɗan région ɗin Zinder ne, ɗan jihar Zinder ne. Maganar gaskiya, a jihar Zinder, duk jihar Zinder, commune ɗin da take jihar Zinder ran baki ɗaya, na duba na gani, a iya gani na gaskiya babu commune ɗin da ta kasance ba a kula ta kamar commune ɗin Tsauni. A yi mana sharing ɗin bidiyon nan zuwa ga gwamnan Zinder. Duk commune ɗin, duk garuruwan da suke ƙarƙashin commune ɗin Tsauni. Commune ɗin Tsauni kaf babu garin da yake da wuta in ba cikin commune ɗin ba. Commune ɗin kaɗai take da wuta. To, magana fi sabilillahi, magana gaskiya, abin nan ya kai abin duba, a duba a gani. Garuruwa manya-manya waɗanda suke commune ɗin Tsauni. Ga garuruwa nan da dama, masha Allah. Irin su garuruwa duk ga su nan cikin commune ɗin Tsauni, irin su Banna, Kuru, Kakau, Yaddawa, Fizgin, Dungurawa, Makerawa, kai garuruwa dai masha Allah ba sa ma, sabida idan zan ce zan zana su, zan iya kai dare ina zanen garuruwan nan. Su manya idan bai sani ba, ai yanzu maire ɗin da yake commune ɗin, ya shi ba inda bai sani ba a wannan garuruwan da nake zana di ya san su. Sun Maramu, ina ne, ga su nan dai masha Allah garuruwa. Ga shi na ga nan da kwana ko uku ne ma na ga 'yan Gazari sun yi posting ɗin falafalai da 'yan siyasa suka je suka kai musu, suke magana za su ba su wuta. To ba Gazari kaɗai a kai ba. Mu ma yadda gabanin siyasa ba ta wuce wata zaɓe bai wuce wata 2 ba sun kai mana falafalan nan. Sun zubda mana. To, maganar gaskiya, ƙorafin nan ina yin shi ne akan commune ɗin Tsauni. Akwai abin duba, commune ɗin Tsauni, duk commune ɗin Tsauni ita kaɗai take da wuta. Ba idin commune ɗin Tsauni ita kaɗai take da wuta. Garinmu garin Yaddawa, gari ne wanda ya kasance akwai abin duba, sabida gari ne wanda ya kasance yana da gari, yana da al'umma da suka kai miliyan 10 zuwa 8, garin Yaddawa. Duk commune rurale, idan ka cire commune urbaine, commune rurale, garin Yaddawa duk wani commune rurale, commune ɗin ma da bai kai Yaddawa ba suna da yawa. To amma jan daɓe hanya, jan daɓe wannan ya gagare mu. Muna da jan daɓe Yaddawa, to amma ko cikin garin bai ƙarasa ba. Amma ya dace a duba, akwai abin duba. A yi mana ƙoƙari, muna buƙatar hanya, a yi mana jan gargari ya je ratsa garin ya wuce, ko zuwa wani guri ma wanda kan ce ko a haɗa mana shi da titi mai zuwa boda hanyar Daura, boda ko ta ko Mai Mujiya, wannan titi wanda ya fita daga Mata Mai ya nuhi Mai Mujiya. Kenan muna buƙata a jan gargarin nan namu da ya fita daga Gazari, ko cikin garin Yaddawa bai ƙarasa ba, muna buƙata a ƙarasa mana shi ko kuma ya yi yamma zuwa ko akwai wani jan daɓe shi ma can da yake jihar Maraɗi. Amma ba wai jihar Maraɗi, kar ku ji na ce jihar Maraɗi ku riƙa tunanin ko ta doguwar tafiya ce. Tsakaninmu da jihar Maraɗin kilon bai fi 7 ba zuwa 8. Akwai wani jan daɓe da ya fita daga Ƙwargwam ya nuhi Hawan Dawaki. To Yaddawa da Hawan Dawaki kilon bai fi duka 8 zuwa, bai fi 8 ba zuwa 7.
Zuwa ke yayi yawa da kilo 10. To muna buƙata a ƙoƙarta mana ko hanyar wannan a dafa mana a ƙara.